Taron Majalisar Zartarwar ta Jihar Zamfara, wanda Gwamna Bello Muhammad ya jagoranta a babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jiha da ke nan Gusau, ya samu halartar kwamishinoni da sauran wakilan majalisar. Da ke yi wa wakilan fadar gwamnatin jiha ƙarin haske kan wainar da aka toya a yayin taron, kwamishinan yaɗa labarai na jiha Alhaji Ibrahim Magaji Dosara ya ce majalisar ta tattauna tare da amincewa da kasafin kuɗi na shekara ta 2022 wanda Gwamna Bello Muhammad zai gabatarwa majalisar dokoki ta jiha.
Kuma majalisa ta duba, ta yi gyare-gyaren da ya kamata ta yi, kuma ta amince da a gabatar da shi wannan kasafin kuɗi ko kudurin kasafin kuɗi ga majalisar dokoki ta jihar Zamfara.
Majalisar Zartarwar ta Jihar Zamfara ta kuma cimma matsayar cewa daga yanzu duk wasu kuɗaɗe da gwamnatin jiha ta ware don aiwatar da ayyuka za a sanya su ne kai tsaye a asusun ajiyar banki na ma'aikatun da lamarin ya shafa, tare kuma da umartar ma'aikatun da kowacensu ta riƙa amfani da asusu tilo, wato single treasury account a turance.
Don haka daga yanzu a kowace ma'aikata ita ce za ta aje kuɗinta na ayyukanta a cikin asusunta, ba ma'aikatar kuɗi ba kamar yadda aka saba.
Wani muhimmin batu da Majalisar Zartarwar ta Jihar Zamfara ta cimma matsaya a kai a lokacin taron, a cewar kwamishinan yaɗa labaran na Jihar Zamfara, shine daga yanzu babu wani jami'in gwamnatin jiha da zai sake shirya taron manema labarai ko fitar da wani bayanin 'yan jarida da sunan gwamnatin jiha ko Gwamna Bello Muhammad, in banda kwamishinan yaɗa labarai na jiha ko mai baiwa gwamnan jiha shawara ta musamman kan wayar da kan jama'a, kafafen yaɗa labarai da sadarwa.
Dukkan tambayoyi da waɗansu bayanai da suka shafi aikin gwamna da iyalansa da kuma fadar gwamna, shi mai ba da shawara ne ke da alhakin fita da bayani a kai. Yayin da shi kuma kwamishinan yaɗa labarai aikin shi ya shafi dukkan abubuwa da ayyukan da suka shafi wato gwamnati da ayyukan gwamnati.
Taron Majalisar Zartarwar ta Jihar Zamfara shi dai ne na farko tun bayan da Gwamna Bello Muhammad ya sake haɗa sabuwar majalisar a makonnin da suka gabata. Jamilu Ibrahim Gusau,